Ƙungiyar mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Zamfara ta bayyana farin cikinta bisa zaɓen ɗaya daga cikin mambobinta. An gudanar da taron horas da jami'an da za su gudanar da aikin tantance bayanan masu ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar Zamfara. Sufetan 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarnin jaya takardar gayyata rundunar ta aike wa Sarkin Kano da ita bisa zargin da ake masa na hannu a cikin rikicin da ya ɓarke a lokacin bikin sallah. Labaran ƙasashen ƙetare kuwa, dakarun Isra'ila sun hallaka wani ɗan jarida Bafalasɗine da waɗansu mutane tara a kudancin birnin Gaza.
Mu muna miƙa saƙon barka da sallah da fatan alheri zuwa ga jagoran wannan tafiya kuma garkuwan talakawan jihar Zamfara, Dauda Lawal Gamjin Zamfara, da mataimakinsa Malam Mani Mummuni Masamar Mudi Matawallen Bukkuyum, da kuma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, da sakataren gwamnatin jihar Zamfara Malam Abubakar Nakwada Gusau, da shugaban ma'aikata na jihar Zamfara Malam Yakubu Mazu Haidar Ƙauran Namoda. A dukkaninmu duka muna miƙa saƙon barka da sallah da fatar an sha ruwa lafiya, kuma Allah karɓi ibadun da aka roƙa, kuma Allah ya sa ya zama tsira da gare mu da zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Da wannan muke ƙara miƙa godiyarmu ga jagoran wannan tafiya, Dr. Dauda Lawal Gamjin Zamfara, bisa kulawa da goyon baya da yake ba wannan hukuma ta kafafen yaɗa labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi masa jagoranci, ya riƙa mashi, ya taimake shi, ya ci gaba da ɗora mu bisa hanya madaidaiciya, ya riƙa mashi, ya bashi sa'a bisa nasarorin da ya samu gaba.
Ƙungiyarmu na G15 na ƙananan hukumomi 14 da muke da su, wanda kuma muna godiya ƙwarai da gaske da haɗin kai da goyon bayan da suke bamu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Insha Allah yana tabbata musu ba daɗewa ba G15 za ta dawo ta ci gaba da ayyuka na tallafi da jinƙai al'umma a duka ƙananan hukumomi 14 da muke da su, kuma musamman a ƙaramar hukumar Gusau wadda ba mu rufe ba a zagaye na farko da muka yi. Insha Allah za mu zo, kuma da mun zo da alheri za mu sauka kamar yadda aka sani, za mu lunka, mu lunka, mu lunka a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau saboda yawanta da kuma irin muhimmancinta da zamanta hedikwata a jihar Zamfara insha Allah.
Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV tare da ni Sirajo Lawal. Ƙungiyar mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Zamfara ta bayyana farin cikin ta bisa zaɓen ɗaya daga cikin mambobinta, Comrade Abdulmajid Rabiu Anka, a matsayin sabon mataimakin shugaban ma'aikata na fadar gwamnati. A cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun kakakin ƙungiyar Mustapha Jafaru Kaura ta ce, shugaban ƙungiyar Alhaji Bello Ata da sauran mambobin ƙungiyar na godiya ga Gwamna Dauda Lawal bisa wannan naɗin. Ya bayyana naɗin Abdulmajid Anka a matsayin abin da ya dace wanda zai kawo sauyi mai ma'ana, inda ya yi kira gare shi da ya yi amfani da ƙwarewarsa wajen ganin samun nasarar Gwamna Dauda Lawal. An gudanar da taron horas da jami'an da za su gudanar da aikin tantance bayanan masu ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar Zamfara ƙarƙashin shirin rage raɗaɗin fatara. Da yake jawabi a lokacin horaswa, babban jami'in shirin a jihar Zamfara, Alhaji Abdulrazak Usman Moriki, ya ce aikin na da manufar sake tantance bayanan gidajen masu ƙaramin ƙarfi a dukkanin sassan jihar.
Tun daga mai gidanmu His Excellency, kowa zai shiga da dukkanin kowa da kowa. Iyaka bayanan da aka ba shi ya san da wannan mai ƙarfi ne ko talaka ne ko mai ƙarfi ko kuma mai hali ne. Kuma muna roƙon ku don Allah ku ɗauko NIN nan da kyau. Kamar da aka bayani, idan mutum bai da NIN, a ɗauko tracking ID ina da isa. Wannan an kai ma sabon enrollment yanzu ba zai yi ya samu NIN yanzu ba. Tracking ID ana gamawa ga expert.
Can daga NIMC sun sani da an gama enrollment, tracking ID zai zo. Ana gama enrollment, so za a yi copy a sa, ko babu NIN number a sa tracking ID za ta yi.
Haka ma ɗaya daga cikin jami'an shirin, Bilkisu Rabi'u, ta yi wa wakilinmu ƙara haske game da abin da shirin ya ƙunsa.
Alfanun wanga abin da zai zo yanzu haka, gwamnati tana nan tana jira wanga abu a inganta shi a yi, saboda akwai wani shiri ta kaso ta yi. To shi yasa mun kai shawara da muka ga ya kamata mu faɗaɗa, mu jawo wasu, ba dan mi ba, saboda al'ummar mu ta amfana.
To da ƙarshe
mun samu kusan mutum 100 wanda za su shiga cikin ƙananan hukumar nan 14 za su yi aikin nan insha Allah, kuma kowace ADC akwai wanda zai yi aikin nan.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maru, Alhaji Muhammad Bello Jabaka, ya raba shinkafa da Dangote ya ba da gudunmawa ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi da ke yankin. Da yake ƙaddamar da rabon kayan, shugaban ƙaramar hukumar ya ce tallafin zai rage fatarar da al'umma ke fama da ita, musamman gajiyayyu. Inda ya yaba ma gidauniyar Dangote bisa ba da wannan tallafi ga bayan Allah. Alhaji Muhammad Bello Jabaka ya ce ƙaramar hukumar mulkin Maru ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin wannan tallafi ya isa ga bayan Allah, inda ya yaba ma Dauda Lawal bisa ƙoƙarin da yake yi wajen ganin an kamanta gaskiya da adalci. Aƙalla 'yan bindiga 30 aka kashe a wani kwanton ɓauna da 'yan banga suka yi masu a ƙauyen Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Masani akan harkar tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya ruwaito cewa an samu nasarar hallaka 'yan ta'addan ne a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 2 na dare a lokacin da suke kan hanya kai hari wani ƙauye, inda a nan 'yan sa-kai da ke yankin suka buɗe masu wuta. Ya ce a lokacin musayar wutar da 'yan ta'adda, 'yan banga sun kuma samu nasarar karɓo babura 16 da ake zargin na 'yan ta'addan ne. Sufetan 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarnin jaya takardar gayyata da rundunar ta aiki wa Sarkin Kano Alhaji Muhammad Sanusi da ita, bisa zargin da ake masa na hannu a kan rikicin da ya ɓarke a lokacin bikin sallah a birnin Kano. Tun da farko rundunar ta gayyaci Sarki Sanusi da ya bayyana a gabanta domin yin bahasi a kan tarzomar da ta tashi sakamakon hawan daba da ya yi a filin Idi, wanda ya saba ma yarjejeniyar da aka yi da jami'an tsaro. To sai dai sufetan na 'yan sanda ya umarci jami'an sashen bincike na rundunar da su riski basaraken a fadarsa domin gudanar da bincike a kansa, ta yadda rundunar za ta gano gaskiyar al'amarin. Kimanin 'yan banga 13 suka rasa rayukansu a ƙauyen More na ƙaramar hukumar Augi ta jihar Kebbi sakamakon kwanton ɓaunar da 'yan ta'addan Lakurawa suka yi musu. 'Yan bangan sun gamu da ajalinsu ne a lokacin da suke fito da 'Yan bangan sun gamu da ajalinsu ne a lokacin da suka fito domin kare al'ummar ƙauyen, inda a nan ne 'yan ta'addan suka buɗe masu wuta, inda mutane 13 suka rasa rayukansu a ranar Lahadi. Rahotannin sun nuna cewa a lokacin musayar wutar 'yan ta'adda da dama sun kwanta hagu, yayin da wasu suka tsere da mummunan raunuka. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, mayaƙan sama na Isra'ila sun hallaka wani ɗan jarida Bafalastine da waɗansu mutane tara a wani sansanin da ke kudancin birnin Gaza da sanyin safiyar nan ta Litinin. Rahotanni sun nuna cewa an ga mutane na ƙoƙarin kashe wuta a sansanin kusa da babbar asibitin Khan Younis, inda ɗan jaridar Helmi Al-Faqawi yake ciki. Jami'an kiwon lafiya da ke birnin Gaza sun ce haka ma wani daga cikin Falasɗinawa ya rasa ransa a lokacin harin, inda ya ƙara da cewa ɗaruruwan 'yan jarida da dangin Helmi Alfaqawi ne suka samu halartar sallar jana'izarsa. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran ZTV kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ƙungiyar mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Zamfara ta bayyana farin cikinta bisa zaɓen ɗaya daga cikin mambobinta. An gudanar da taron horas da jami'an da za su gudanar da aikin tantance bayanan masu ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar Zamfara. Sufetan 'yan sanda na ƙasa ya ba da umarnin jaya takardar gayyata rundunar ta aike wa Sarkin Kano da ita bisa zargin da ake masa na hannu a cikin rikicin da ya ɓarke a lokacin bikin sallah. Labaran ƙasashen ƙetare kuwa, dakarun Isra'ila sun hallaka wani ɗan jarida Bafalasɗini da waɗansu mutane tara a kudancin birnin Gaza. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Siraji Lawal nake cewa da ku sai an jima.